Ya fito da wani kulli mai kama da na siyasa, muna kallon shege wallahi. Kuma ni ina amfani da wannan damar ina sanarwa yanzu cewar maimakon in gudu in tafi Abuja, ko maimakon in bar Kano in tafi ƙasar waje ko Ingila na tafi hutu, an yi hutu a Majalisar Tarayyar Najeriya yau, na dawo Kano yau, gobe 29 ko? Ko ba haka ba ne? 28, jibi 29, har zuwa 1 ga watan da ake magana wasu za su fito su yi zanga-zanga. Ina sanarwa ina nan a gidana a Kano. In ka zo gidana baka same ni a Kano ba, to na je gidana ne na Tudun Wada. In baka same ni a Tudun Wada ba, to zan je gidana ne na Doguwa. Kuma duk inda na je zan yi yekuwar mutanen kirki kada su fito su yi zanga-zanga, domin ƙarya ce wadda kuma suke shirya ta munafukai ne, ba dan al'umma za su yi ba. Kuma ni ba zan fita titi ba, ina nan a gidana. Ni ma kuma zan yi abin da na baku umarnin ku yi. Za mu tara malamai a zo a haɗa gidan nan a dinga saukar karatu ana addu'a Ubangiji Allah ya tsare Najeriya. Idan aka samu wani gagararre ko wani wanda yake tunanin wuyansa ya yi kauri, ko da shi ma dugun nasu ne, ya ce zai zagayo nan haka nan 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 area nan ya zo in ji kiran a ƙofar gidana, to za ku ji abin da zai kasance a inda zan yi. Kuma ni ba zan fita tsokani wani ba, amma Allah ya kawo wanda zai biyo ni har gida ni ya tsokane ni. Kuma muna godiya da matakai da 'yan sanda da jami'an tsaro suka ɗauka a jihar Kano, duk da kunci ma da aka sasa a ciki. Muna da labarin an kuntata musu abubuwan da ya kamata a yi musu na al'ada don a taimake su su ci gaba da ayyuka na kare dukiyoyi da rayukan al'umma, an daina, saboda ana kallon su a matsayin kamar su jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya ne. Amma har yanzu 'yan sanda da sojoji da immigrations da customs, wanda su ne dirkoki na kare dukiya da rayukan al'umma a Najeriya bisa tsarin mulkin Najeriya, haka suna nan suna aikin haka, hannu baka hannu ƙwarya. Wani gurin ma ga motar su ta mutu ana turawa, wani gurin ka gan suna tafiya a ƙasa suna aiki, domin sun yarda su bawa ƙasar su gudunmawa ta fuskar sadaukar da rayuwarsu. Ya zama wajibi mu yaba musu, ya zama wajibi mu ƙara kiransu da su ci gaba da haƙuri. Bi iznillahi Allah zai zama yana tare da su, domin tunaninsu mai kyau ne, kuma tunaninsu na a kare al'ummar Najeriya ne, ƙasa ta zauna lafiya. Ya ilahi, ka zo jihar da alƙali zai zauna a kotu ya yanke hukunci, ka yi bal da wannan hukuncin, har ka manta ma cewar kai kujerar da kake kai ita ma alƙalin ce irin wannan ya hukunci a kanta har ka samu dama ka zauna. Amma yau an waye gari hukunci ya zo kanka, yanka ya zo wuyan liman, kai kuma ka ce a'a ba za ka yadda ba. So dole mu ɗauki matakai. Kuma a can gidajen namu da muke magana, ai za mu yi iko ne kawai da mutanenmu, za mu yi iko ne da mutanen kirki, za mu yi iko ne da matasan kirki masu biyayya, dattijan kirki masu biyayya, da matayenmu masu kyakkyawan niyya, su za mu yi iko da su. In kun koma gidajen ku wannan ranar 1 ga wata ɗin, kar kowa ya fita ya tada hankali, amma kowa ya tsare kansa a gidansa. Ka fito ƙofar gida, a shimfiɗa tabarma buji kura, a ci abinci, malamai su yi addu'a Allah ya zaunar da Kano ta Kudu lafiya, Allah ya zaunar da Kano Tudun Wada da Doguwa lafiya, Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya da tarayyar Najeriya lafiya. Idan wannan karatun da kake yi da wannan addu'ar ta sa wani mara kunya ya zo zai tada hankalinka kana wa ƙasa addu'a, to ba sai na gaya ma sauran ba. Ko? Ai ba sai na gaya ma sauran ba. Wanda duk ya ce kule, wallahi al'azimu ku ce cas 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 cas. Ah, to mai mulki a hannu ya ci zaɓe da ƙyar a kotu, sun yi arin gizon ƙuri'a, Allah ya ba su dama amma ba su gode masa ba. Yana zunguro mutane ta ƙarƙashin ƙasa da sunan munafunci ya ce a je a tada hankali. Shi bai ƙi a tada hankali ba, sai mu da muka rungume hannu. Ni a kullum huɗu ba ta shine kar mu rigima, kada mu fitina. Wallahi al'azimu ga sunan su ne shaidu na guda biyu. Wallahi al'azimu, wallahi al'azimu da za ku zauna da ni na sati biyu kawai a Doguwa da Tudun Wada, wallahi al'azimu ban ce a faɗin duniya ba, ban ce a faɗin tarayyar Najeriya ba, amma a scope ne na 'yan siyasar Tudun Wada da Doguwa, wallahi billahi al'azimu ba za a sami haƙuri na ba. Wallahi ba mai haƙuri na. Ban ce a Kiru ko Bebeji, ban ce a Takai ko Sumaila ba, ban ce a Rogo ko a Ƙaraye ba, amma wallahi al'azimu a da'irar ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, a shugabanni da muke harkar jama'a a yau, da wanda suke tare da mu, da wanda suke wancan tsallaken, wallahi al'azimu ba za a sami haƙuri na ba. So da kaji an kai ruwa ranar ni, kar ka nemi shaida, wallahi al'azimu an takura ni, wallahi al'azimu an takura ni. Kullum huɗu ba tare da mutane shine kada a yi fitina, kada a yi rigima, a zauna lafiya.
Zaɓe fa saura wata ɗaya kwana 40, wata ɗaya rage a zaɓe. Haka kurin sai muka an zo ana gyara sabon ofis na jam'iyyar NNPP, directly yana kallon ofishinmu da ya shekara 12. Directly kawai muka an samu guri wai za a gina ce me ake ana ce ai ofishin yaƙin neman zaɓe ne na wani soja na jam'iyyar NNPP. Na ce yanzu zaɓen na kusantowa, gari na ɗumama, a ce su zo gabanmu, chairman na gaya maka, su zo gabanmu fuska da fuska za su kafa sabon ofishin jam'iyyarsu. Yau sauran kwana 40 ko 41 a yi zaɓe, wannan ai fitina suke nema. Ga su nan wallahi al'azimu shugabanni na karamar wasu kashe ranka ka ƙyale su. Za mu ci gaba da hidiman mu kuma ba za mu bari su zunguro rigima a yi fitina da mu ba. Kuma nan gurin muna nan aka gama aka yi addu'a. Ban fita gurin nan ba a ranar sai da na tashi ofishin jam'iyyar mu shekara 12 na ce daga yau mun rufe shi. In dai su ne a can mu ga ma'ana, to na yi imani waɗannan mutanen fitina suka zo nema. To kuma in Allah da sai dai su fitina da wani ba mu ba. Nan take na ce wannan ofishin namu na jam'iyya sama da shekara 12 shine constituency office ina, shine wurin taron jam'iyyar APC. Na ce to ai daga yau ɗin nan ku fito, muka fita a ƙar da je na samu sabon fili a kusa da Unity Bank, kusa da ofishin 'yan sanda. Na ce to yau kuma mu za mu kafa ɗan bar gina sabon office a nan, domin zaman mu a can fitina zai zama. Muna so a zauna lafiya, su ba sa so a zauna lafiya. Wallahi al'azimu haka muka yi. Muka tashi ofishinmu muka bar gurin saboda muna tunanin zaman su a gunnan fitina suka zo ne. Kuma ilai wannan fitina ita ce ta tsirga da har aka zo zaɓe sai da suka yi, sai da suka haddasa aka yi ta. Allah subhanahu wataala shine shaida. Na yadda an yi zaɓe lafiya lau a akwatunan mu, an yi zaɓe lafiya lau a mazaɓu, an yi zaɓe lafiya lau wallahi al'azima a kowane matakin ƙaramar hukuma ta Doguwa da Tudun Wada. Amma an zo an haɗu wai a haɗa sakamakon zaɓen da su sun san shi, mu ma mun san shi, a haɗa a faɗa a ce Tijjani ne ya ci ko Sufi ne ya ci. Wai nan ne kawai aka dinga turo mana yan iska daga cikin gari, waɗansu ma daga wata ƙasar aka dinga turo su, suka zo suka cika Tudun Wada, wai ba za a haɗa sakamakon zaɓe ba, ba za a haɗa sakamakon zaɓe ba. Wallahi al'azimu wannan shirin shine silar fitinar da aka yi a Tudun Wada. Allah shine shaida, duk abin da ya samu Tudun Wada a wannan ranar su ne suka haɗa, kuma Allah cikin ikonsa ta koma kansu. Carbin nan da ka gan shi a hannuna, carbin nan billahi allazi la ilaha illa huwa shine a hannuna har aka gama rigimar nan. Kuma ban je wurin da ake haɗa sakamakon zaɓen nan ba, ya ilahi, sai da na ga wuta ta tashi, hayaki bakin kirin, ga ce ya ce ka zauna, na a'a ya zan zauna, an kona ofishin hukumar zaɓe. Suna ciki suna jifan su, ana watsa fetur za a kona ofishin hukumar zaɓe. Yan sanda kuma yan sanda ne yanzu na dimokuraɗiyya, yan sanda ne da suka san abin da suke yi, ba yan sanda ne irin na da ba, ba kuma yan sanda ne irin na karotan nan da suke yawo da su ba, ko kato da gora, ko wasu da ake ce musu askarawan Kwankwasiya. Kowanne da iliminsa. Ɗan sanda ba zai je ya sa makami da kiɗan siyasa ba, yadda za su yi. Wannan zuwan da muka yi ni zo gurin nan shine fa hujjar kawai da suka riƙe, a'a duk rigimar da aka yi a gun to Alasan ne ya haɗa. Kuma billahi al'azimu zuwa na sauƙaƙa rigimar nan, wallahi al'azimu. A tambayi yan sanda, a tambayi DPO, a tambayi jami'an tsaro da suka zo ziyara wurin. Zuwa na gurin wallahi tallahi sauƙaƙa fitina ne, domin tsaye da ita muka yi, muka hana jama'a kada yi. A matsayina na ɗan takara wanda na san na ci ƙaramar hukumar Tudun Wada lakadan lakadan, na ci Tudun Wada, har da waɗancan gayyan, ba zan ce na banza ba, amma dai gayyan tsiya da suka fita suka bar jam'iyyar, gayya wajen su biyar suka fita da shugabannin mazaɓu suka bar jam'iyyar. Allah ya nuna musu shine yake bada mulki. Sai gashi karo na farko da suka fita, Tijjani da Tijjani sun haɗu sun riƙe Tudun Wada, sun kawo mana ita mun ci. Doguwa ba dama ba wani labari, ba sai ka tambaye me ake nan ba, daga kai sai gola muke buga zaɓe a can. Wai suka zo wurin ranka dai wai nan ne za a ce ba za a faɗi sakamakon zaɓe. Dan girman Allah, ka gama duk aikinka na hidimar mutane, ka gama duk campaign ɗinka, jama'a sun yadda kai mutumin kirki ne, zaka iya wakiltar su. A jefa ƙuri'a lafiya a akwatuna, a jefa haɗa sakamakon zaɓe a mazaɓu, a haɗa a local government, sannan wani ɗan iska ya zo ya tsaya a gaba ya ce ba za a bar sakamakon zaɓe ba. Kawai kuma ka runguma hannu kana kallon sa. Sai ka ce daga ta kai na fito. Nan ne aka ce an je kawai an gama da an gana sakamakon zaɓe, suka tarwatsa su kawai suka kama suka ƙona ofishin hukuma.
Su ma INEC suka je suka haɗa.
Eh, INEC ne.